Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 43. Tafe yake hanya yana jin kiɗa yana kaɗa kai. Cikin nishaɗi yake sosai saboda ya samu sabon target. Wata mota ce ta gifta take bai shi tana nuna mai hannu alamun ya tsaya. Gangarawa ya gefen hanya ya tsaya don duk ya ɗauka cikin abokan shi ne tunda motar mai kyau ce sosai. Tsayawa shi ke da wuya zurge gilas ɗin ɓangaren shi don ganin wane ne. Ya ji an hura mai wani abu a cikin motar. Cikin mintuna da basu wuce biyu ba ya fita hayyacin shi. Daga nan bai ƙara sanin inda kanshi yake ba, sai dai farkawa ya gan shi ɗaura kan kujera. Wage-wage ya fara yi don sanin a ina yake, amma ya kasa gane inda yake. Yana cikin wannan halin ne sai ga wani cikin yaran da suka ɗauko shi ya shigo. Sai da ya sa ya liƙe mai baki lokacin da yake ƙoƙarin magana. Wani ya ƙara shigowa da tarkacen kaya da alama da na lantarki ne, tun daga suna haddasa extension da su socket ɗin bango. Ko ɓangaren da yake bai kalla bai duka ya ci gaba da tone-tonen shi. Ya kai wajen minti 30 yana abu ɗaya kafin ya gama ya fice. Fitar shi ke da wuya sai ga wani ya shigo. Fuskar shi na kallon wayar hannun shi da yake daddannawa. Wasu ƙarshe ne soko ke take mai baya. Daga kafafun shi ya gane tafiyar basawa yake a bubuɗe. Kujera ɗaya daga cikin ƙattin nan suka ja mai don ya zauna. Sai lokacin ne ya mai da wayar aljihunsa ya ɗago kan shi. Haɗa idon da ya yi da shi ya sa kawai ya ji fitsari ya kubce mai. Saboda sarai ya san waye kuma ya gane wane ne. Muhammad ne ɗan uwan Muhibba wanda ta ƙi saboda shi. Wanda daga baya ji labarin ya aure ta. Lalle yau ya shiga uku. Duk yanda aka yi ta tona mai asiri, alhalin shi bai tona mata ba. Yana cikin wannan tunanin ya ji wani mugun shafin ya ratsa mai brain. Ya ma rasa ta ina yake jin shi a jikin saboda a cikin kwakwalwar shi yake jin bala'in. Salatif ɗin da ya musu nuni suka cire daga bakin shi. Cire mai suka yi irin cire wannan mai tattare da mugunta da azaba. A wanda ya haɗa har da gashin gemun shi. Bai gama jin wannan raɗaɗin ba Muhammad ya miƙe. Ya mai mari biyar kyawawa irin wanda ake haɗa maka har da kunnuwanka. Kurum cewa ya na wucin gadi kafin ya dawo hayyacinsa ya ji Muhammad ya sa kafa a tsakankanin shi ya ba shi wata muguwa harbi. Suman wucin gadi ya yi na kusan minti 10 kafin ya dawo daidai. Da abin nan da ake an danne bakin shi ya kasa yin ihu saboda cikin yaran Muhammad wani ya sa mai wuka a wuya ya ce yana ihu sai ya yanka shi, ga kuma bakinsa da aka toshe mai. Hutawa Muhammad ya na wajen minti 10 kafin ya kalle shi ya ce mai, waya fara magana. Hankalin shi idan ya yi dubu ya tashi saboda ganin wani cikin kattinan ya saita shi da kyamara. Magiya ya fara yi da roƙon gafara amma ta a banza. Sai ma bakin shi da wani cikin kattinan ya bige har yana jini. Ganin zai ɓata musu lokaci ya sa Muhammad ya ce a jona mai abin da suka shigo da shi. Jona abin aka yi aka miƙo mai. Rike shi kattin nan suka yi sosai ko motsin kirki baya iya yi. Abin ya ɗora mai kan inda rana ba ta gani. Abin bai bi minti 2 ba kan Alhaji Mustapha ya sume. Ba su damu ba don ko a jikinsu sai ma ruwan da suka kwarara mai. Firgigi ya tashi ya ƙwalla ihu ba ya ƙwalla musu ihu. Wani a cikinsu ne ya ƙara bige mai baki. Kallon shi kawai Muhammad ya sai gashi ya fara magana. Wallahi ba zan ƙara ba. Dan Allah yi mana shiruwawa ba shi aka tambaye ka ba. Ka faɗa abin da aka tambaye ka. Bakin shi na rawa ya fara, wallahi tsautsayi ne da kuma kaddara. Miƙewa Muhammad ya kubule ganin ya taho kan shi gadan-gadan. Ya sa ya fara magana, halina ne kuma ba Muhibba ba ce kawai, akwai wasu da yawa kafin ita. Sai bi so biyu kawai na yi bayan mun rabu da ita. Sharrin shaiɗan ne kawai ba wani abu ba. Yawanci wanda nake nema har a kai sadaki sannan in biya bukatata sai na fasa saboda na san na ƙwarai ne ba za su yarda da ni ba ko nawa zan kashe musu.
Shi yasa sai na fara amfani da biyan sadaki, ina cimma burina a kansu. Wallahi bana bin matan banza don ƙyanƙyamin su nake yi. Yaran nan ne dai Allah ya jarabce ni da abin su, ina cimma nufina da amfani da sadaki da nake biya, amma daga yanzu na daina har abada. Shokin nan aka ƙara jona mai inda rana ba ta gani, sai ga dukkan jikin shi na vibration. Muhammad ne ya ce, me kace? Allah ne ya jarabce ka ko? Shege jaki, jahilin banza mara tsoron Allah da ranar lahira. Uban me ya haɗa ka? Uban me ya haɗa iskancin ka da Allah? Dan ka raina ma kanka wayo, duk iskancin da kuke yi sai ku jingina ma Allah ko? Yau za ka ci ubanka, za ka gane Annabi Isa manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Ku ci uban shi kuma ku yaɗa ma duniya kowa ya sani. Ku tabbata kun kashe mai abin iskancin da shokin ɗin nan. Na san matar shi 'ya'yansu sun ishe ta rayuwar duniya, kuma idan ta ji abin da yake za ta gwammaci a kashe abin iskancin kowa ma ya huta. Wani irin uban ihu ya kurma, na kusa da shi ne ya bugar mai baki da wani katako, sai ga haƙora biya a ƙasa. Shokin ɗin suka yi ta sa mai a ko'ina a jikin shi. Azaba ta hana shi kuka ko ihu. Allah yake roƙo ya ɗauki ran shi nan take kawai ya huta. Sun kai minti 20 suna abu dai kafin Muhammad ya ɗaga musu hannu. Tsayawa suka yi suna jiran umarni. Fuskar shi duk jini, haka bakin shi ga alamar bugu nan da raunukan da suka yi mai. Sai shatin shokin ta ko'ina a jikin shi. Muhammad ne ya ce su zo su ƙara mai kaciya. Kila idan aka ƙara mai ya kure ya daina iskanci. Ganin suna ta fito da kaya irin na operation na asibiti ya sa ya ji wani ƙarfi ya zo mai. Kujerar ya ja ya faɗi ƙasa da ita yana neman gafara. Ko kallon shi Muhammad bai ba sai da ya gama haɗa kayan shi. Kallon shi ya ce, ka san yadda ake yin shayi ba tare da an yi wa mutum allurar kashe zafi ba? To yau haka za a yi maka. Kila kana ganin yadda ji ake yi wa Falasɗin yadda suke fama ko? To yau haka zan yi maka wannan shayin ba tare da an kashe zafin ba. Kai ma ka ji irin zafin da ake ji. Roƙo da magiya ya ci gaba da yi da alkawarin ba zai ƙara ba har abada. Katse shi Muhammad ya ta hanyar mai tambayar da ta girgiza shi. Yanzu ya za ka ji idan wani ya ma ‘yarka fyaɗe ko yau da yake raba ta da mutuncinta? Kuka ya fashe da shi ya ce lalle zai iya mutuwa. Dariyar rainin hankali Muhammad ya mai ya ce, to ka yi imajin iyaye nawa ka kashe, sannan mazaje nawa ka kashe, rayuwa nawa ka kashe. Yi azzalimi, ba za su taɓa yafe maka ba, kuma ido na na kanka. Ko da wasa na ji ka ƙara neman irin wani sai na yaɗa ma duniya wannan abu, kowa ya ga kalar aikinka. Mayaudari kawai. Shi dai haƙuri da magiya kawai yake yi. Jibgar shi suka ƙara yi. Alama yawa wani cikin kantin na aikan ya sa kafa da katon but ɗin shi ya ƙara bugar mai tsakankanin kafafuwansa. Fashewa ya ƙara yi da kuka. Sun kuta shi suka yi suka kai shi cikin mota can hanya inda ba mutane suka yada shi. Suka sa mai wayar shi a aljihu saboda kashe ta suka yi. Gudun a shiru a biyo shi ta hanyar bin location ɗin wayarsa. Ruwa suka kwarara mai ya buɗe baki ya kwara ihu. Nan suka bar shi suka shige motar su suka yi tafiyar shi. Bayan wani lokaci, kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, gashi yanzu muna a sakan samista har na fara zuwa awo a wani asibitin kuɗi da ke kusa da mu. Alhamdulillah zan ce saboda Allah ya bani lafiyar jiki. Tun bayan laulayin da na ta yi, cikin na samun kwari sai na warware. Gashi ina zuwa wajen aiki. Idan na dawo kuma na ji da harkokin cikin gida da na mijina. Ina cikin kwanciyar hankali da farin ciki tun da dai mijina ya bani dukkan wani gata. Tattali, wannan sai dai in zan yi ma Allah butulci. Haka ɓangaren iyayen shi da a baya nake tunanin kila ba za su so ni ba. Ashe ba haka ba ne, ni kaina yanzu ai na kama su na riƙe gam domin tabbatar da ba ni da kamar su. Matsalolin da muka saka samu a baya sun wuce, yanzu kamar babu wani abu. Kamar bai faru ba, zumunci nake yi da su sosai. Anti Binta ma ina ba ta girman ta matsayinta na yayar mijina. Sannan sa Anisa ma Na koyi zama da su, duk da dama akwai abin da ba a rasa ba. Ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Ummi ce har yanzu sai a hankali, ba kamar sauran 'ya'yanta ba. Shi yasa nake kiyaye duk abin da na san zai kawo mana saɓani. Tunda ma Allah ya sa ina nesa da su. Sai dai ina ƙoƙarin kiran su ta waya. Ummi kuma tunda ya samu ta ɗauki san tunda ciki ya samu ta ɗauki san duniya ta ɗora mai. Dan na san cikin ne take so. Jika daga wajen ɗanta namiji kwalli ɗaya tal. Ta riga ta gaya wa yaya Muhammad cewa ni ma haihuwar gida zan yi, insha Allahu. Shi kuma baya ra'ayin haka, amma dai bai ce komai ba. Iyayena ma ina waya da su, sai son barka, duk da a zaman aure baka yi saka ce 100% kake zaune lafiya ba. Amma ni ina samun zaman lafiya sama da kaso 70 a tare da yaya Muhammad, kuma cikin sahun matan duniya da ke jin daɗin aure zan iya saka kaina a cikinsu. Domin na sauya, na ƙara zama kamar wata baturiya. Ga cikin jikina ya ƙara min girma gwanin ban sha'awa. Tunda ina cikin jin daɗi da kwanciyar hankali tare da lafiyar jiki. Muna magana da Hafsa, ita ce ma nake tausayi tunda ta samu ciki lafiya ta ƙi samuwa. Ta kwanta asibiti ba iyaka. Yanzu dai ta ce mun ƙarshen watan da suke ciki za ta koma Kano. Lokacin cikinta zai shiga watanni na 9. Ta kusa haihuwa kenan. Ita gaskiya cikin wahalar da ita yake, duk ta rame. Sai karan hanci da ido. Sannan kuma inda Allah ma ya taimake ta, kanwar mijinta ta zauna da ita na tsawon wata 2. Har sai da ta koma makaranta sannan ta dawo Kano. Ina ta zumuɗi saboda haihuwar Hafsat nake so daga can ni ma na wuce Katsina na huta, tunda zuwan da muka yi ban sake komawa ba. Bara ya Muhammad ya ji ya sau biyu, amma ni ya ce ba yanzu ba. Ga ciki ba zai yiwu ba in ta tafiya a kan hanya. Kuma ni ma bana so ina saba umarni, dole nake bin abin da yake so ko da raina baya so. Allah ya sa gani ga Anta Asmi tana zuwa ta duba ni, tana ɗebe min kewa. Ni ma kuma ina leƙa ta wata rana in na tashi daga aiki. Wannan kan ya bani dama. Sannan weekend da ba aiki muna tafiya yawon taka kafa saboda kada na zauna waje ɗaya ciki na yi min nauyi. Muna zuwa wajen shaƙatawa, don wajen shaƙatawa har sun gama haddace mu ni da yaya Muhammad, tsabar yadda muka san ko ina. Shi yasa ba ni da wata damuwa saboda ba yan uwana a kusa, tunda ina da shi, sannan yana ƙoƙarin kore min damuwa kowa a cikin zuciyata. Ranar Lahadi ce mun dawo daga cikin gari, mun siyo su ice cream da tarkacen kayan zaki da nake matsa mai ya siya min. Shi kuma ya siyo abincin da zai ci. Fanda diyam ce sai miyar agushi. Ni dai na ma abinci bai dame ni ba har yanzu da ciki na ya fara girma. Banna a harkar kwaɗayi da zaƙi sai sanyi. Tun yana faɗa har ya gaji ya saka min ido. Kaza kuwa zama ɗaya zan yi cinye ta. Kifi kuwa sai na ci gasashe uku ko biyu kafin in ji na kai geji. Tun yana mun faɗan shan kayan sanyi har ya haƙura, tun da shi raina ke so. In ban sha ba ranar ba zaman lafiya. Kuma ba wai don tsabar kwaɗayi ba ne. Haka cikin ya zo min. Tun yana ƙaramin shi haka nake. Shi yasa ya sha faɗin cikin nan naki muhi na kayan ƙwalama ne. An tasiri ko cewa take ta ƙosa ta ga $1 million baby. Dan bebin nan jan kuɗi yake ba kaɗan ba. Idan ta ce haka sai ne ta dariya don na san gaskiya ta faɗa. Alhamdulillah ma tunda da abun sayan. Wani lokacin idan ya tashi mun siya sai dai in siya da kuɗi na, musamman idan a kwanakin bai samu yadda yake so ba. Ni kam ba na bi ta kan shi ma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.